Biyar Nafisa, ita kuma tana wulaƙanta ni. Amma sai gashi Nafisa da kanta ta zo gurina tana neman alfarma.
Yana kamar baka yi maraba da zuwa na ba.
Nafisa, saboda me kika ce haka? Bayan duk duniya babu wacce ta san zan in na ganta a kusa da ni zan yi farin ciki kamar ke.
To me yasa ko sallama ta baka amsa?
Mamaki ne kawai ya cika min ciki. Saboda ni gani nake kamar ban kai matsayin da zaki zo gurina ba.
To ka ɗauka ka kai tunda na zo neman alfarma a gurinka.
Alfarma?
Ƙwarai kuwa, alfarma nake nema a gurinka.
Nafisa, ki hanzarin sanar da ni alfarmar da kike nema a gurina, ni kuma zan miki.
Akwai wata ƙawata da muka yi alƙawarin zan je gurinta. Ka san yadda baba ya matsanta akan rashin fita na. Yanzu idan na ce zan fita, Anti Zainab ba za ta bar ni ba.
Wannan gaskiya ne, haka ne. To amma ke yanzu me kike so?
So nake kai wa Anti Zainab magana. Ka ce mata za mu fita tare da kai. Idan ya so ko a ƙofar gidan ne sai ka ajiye ni. In na gama sai in kira ka zo ka ɗauke ni.
To wannan ai mai sauƙi ne Nafisa. Ni da na daɗe ina bara samun dama irin wannan, kuma gashi yau Allah ya kawo mu, kar ki damu. Mu je cikin zan samu Anti Zainab zan sanar da ita, kuma insha Allah na san za ta yadda. Mu je.
To ka an ƙara su goge maka ko?
A'a, ni zaki zo la? Ke dai mu je kawai na sanar da ita, kar ki damu. Mu je.
Kayan sun zo? A haba dai. To shi kenan. Babu damuwa. Allah ya nuna mana lokacin. Ai na fi kowa jin daɗi ma. To shi kenan. To shi kenan.
Anti Zainab.
Kar ku bari mamaki ya tarnaƙe ni mana yaran nan. Ku ne a tare yanzu ina ganin ku haka?
Anti kenan. Ai dama lokaci ne. Kuma yayi, saboda haka zaki ci gaba da ganin mu a tare. A yanzu ma wata alfarma muka zo nema gurinki. Wata unguwa muke so mu je, shine muka ce bari mu zo mu miki bayani ko?
Amma kuna da tabbacin cewa Alhaji baya so ta dinga fita?
Mun san da haka Anti Zainab, shi yasa ba mu mishi magana ba. Amma na san idan kika ce mishi da ya fara kuma ka fita, ba zai faɗa ba insha Allah.
Shi yasa kika zo da shi kenan.
Anti Zainab, a'a, dama mun shirya tare za mu fita. A yanzu dai kawai dai ki ba mu izini mu fita ɗin insha Allah, kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. Ko?
Ku tabbatar da cewa za ku dawo da wuri kafin ya dawo gidan nan.
Insha Allah.
Mu je ko?
Bari in je in shirya in fito sai mu tafi.
Okay.
Kai, yaro, ina kake kalla? A gaban antin taka?
To shikenan, ni zan shiga daga ciki sai mun yi waya ko?
Na gode da kika bani damar kaɗaicewa tare da ke ba tare da kin hantare ni ba.
To shikenan, kai haƙuri duk abubuwan da na yi maka a baya. Ni kaina ba a san raina ne maka ba. Kuma duk da na san yanzu ni kaɗai ce matsalar ka ko?
Ban taɓa jin haushin ki ba saboda bai kamata na ji ba. Ba zan yadda kina bakanta min rai ba saboda zuciyata ba za ta lamunta da hakan ba saboda ke nake so. Ina so ki yadda da hakan Nafisa.
To shikenan, sai mun yi waya.
Bye bye.
Yau ashe za mu ga juna.
Shine yanzu Dadi ya kira ni a waya akan yana so mu koma gida tare. Kuma na yi ta kiran wayan Nafisa amma ta ki ɗauka.
Kai kuskure gaskiya. Tun da ka amsa cewa kuna tare.
Ba laifina ba ne Jamil. Yadda nake neman soyayyar Nafisa zan iya aikata komai domin na samu soyayyarta.
Faruk, me yasa kake son wanda baya son ka? Son wacce ba ta son ka har wani abin alfahari ne a gare ka? Gashi yanzu ka jawo kanka, ka jefa kanka cikin matsala. Ina amfanin haka?
Ni ba abin da nake ta jin tsoro kenan, Jamil. Kuma abin da nake hango wa kaina kenan matsala.
Tsoro kuma? Ai tsoro ya ƙare. Saboda ka riga da ka kama kanka da kanka. Kaga, ka ƙara kiranta a waya ko Allah zai sa a dace.
Okay. Ba ta ɗauka ba, Jamil. Ta ki ɗauka.
Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita.
Kada ka yi min haka, Yazid. Kada ka manta, ba a san ran iyayena na fito na zo gurinka ba. Kada ka jefa rayuwar wasu cikin matsala. Kada ka bari san ranka ya lalata farin cikin wasu.
Kina da matsalar rashin adalci. Da kin san dalilin da yasa na aikata hakan a gare ki, da baki kalle ni da fuskar zalunci ba. Ko da yake na miki uzuri a matsayin ki na wadda take da rashin sani.
Ko da na sani, bai kamata ka yi min haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, Yazid. Ka bar ni na koma wurin iyayena.
Ina ga kina cikin waɗanda ya kamata a yanka su ko? Ki kwantar da hankalinki. Ba zan yanka ki ba, kuma ba zan kashe ki ba. Ko da ma zan kashe ki, ba yanzu ba. Akwai sauran lokaci. Matsalar ku shine ku yi soyayya da mutane a kafofin yaɗa zumunta irin su Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Ni kuma na yi amfani da wannan damar ne domin in cimma wata manufar da nake so in cimmawa, kuma na zo wajen.
Idan wannan shine kuskure na, don Allah ka yi haƙuri, Yazid.
Ai dama na faɗa miki ina da wani sirri da yasa nake soyayya da ke.
Wane sirri ne wannan?
Sannan a hankali za ki sani, ba yanzu ba.
Yaya?
Ba ta ɗauka ba, Jamil. Ban san kuma me yasa ba.
To ko ta wuce ne? Yanzu fa about 6 an kusa kiran sallah.
Yanzu ya zame? Me ya dace ne, Jamil? Ya zan yi?
Na faɗa maka. Ta sha faɗa maka cewa ba za ta so yin tafiyan nan da kai ba. Wataƙila kawai ta yi amfani da wannan daman ne domin ku fita tare, yanzu kuma ba ta buƙatar ka wajen komawa. Kaga, kawai abin da za a yi, mu je gidan direct.
Kuma kaga haka ne fa. Ya kamata haka mu je gida.
Ka yi haƙuri, ka samu ka zauna. Na tabbatar duk inda suke yanzu hankalinsu a tashi su ma yake. Kuma yanzu nan za ka iya ganin su sun shigo. Ka zauna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya na gan ku biyu, ina take?
Bata dawo ba?
Ya kake mana tambayar bata dawo ba? Mu za mu tambaye ka ko za ka tambaye mu? Ban yi waya da kai ka ce mu kuna tare ba? Ya kuma za ka yi mana wani tambayar?
Jamil, ka musu bayani.
Ta yaya wai Jamil zai yi mana bayani ne? Eh? Kai baka da bakin nan da za ka yi mana bayanin da za mu gane, kana cewa wai Jamil ya yi mana bayani? Bayanin menene? Kai za ka yi mana bayanin da za mu gane.
Anti, Gaskiya ba sa tare.
Ba sa tare.
Wallahi da gaske ne daɗi. Dama can ba guri ɗaya muka je da ita ba. Kawai dai ta ce na gaya wa antin ne.
Ka gaya min maganar banza. Duk inda ka kai ta, ina tabbatar maka da cewa yanzu ka je ka nemo ta. Duk gidan da ka kai ta, ka dawo min da 'yata. Ka riga ka san cewa Nafisa ita ce rayuwata. Ina ji da ita a rayuwar nan. Ba na so wani abu ya faru da ita. Idan ka sake wani abu ya faru da ita, idan ranka ya dubu, wallahi wallahi sai ya fi nawa ɓaci. Ka ji na gaya maka, duka nemo min 'yata duk inda take.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna.
Sorry, sorry. Amma yanzu baka tuna inda ta je ba?
Na tuna. Na tuna inda Nafisa take, Jamil, na tuna.
Ka tuna. Ka tuna amma ka bar mu tuntuni ba mu ji ba?
Na gigice Jamil. Na ruɗe. Shi yasa na sha'afa.
A ina ne? A ina za mu ganta?
Gidan su ƙawarta. Ni ne na kai ta da kaina, tana can.
Na san dai baki san mu ba ko?
Hakan ai ba abin mamaki ba ne. Akwai mutane da yawa da ka san su ba su san ka ba.
Ko kuma wata kyakkyawar mu'amala ta halattar da sanayya tsakaninku ko?
Wannan haka yake, ina sauraron ku.
Ni suna na Faruk. Abokina sunan shi Jamil. Na san dai kin san Nafisa ko?
Gaskiya ne. Sai yanzu da ka ambaci sunanka ai na san ka.
Ɗazu na kawo Nafisa gidan nan kuma na tabbata tana nan.
Tabbas da safe ta zo na amma kuma ba ta nan.
Ba ta daɗe tafiya ba ne? Ko kuma akwai inda ta ce miki za ta je?
Ai lokacin da ka kawo ta ba tafi awa ɗaya ba ta tafi bayan ta kammala abin da ta zo yi.
Kin ga, dan Allah ki gaya min ko menene ta zo ta yi a gidan naku? Me ta yi zo ta yi a gidan naku ta tafi haka? Akwai matsala ne.
Ai ni tun da safe da muka yi waya da ita akan akwai wani saurayinta da zai zo daga Kano akan za ta je ta same shi. Don haka ni da ta zo gidanmu ta girka masa abinci akan abin da ta zo girkawa.
Ba ta faɗa miki ko da wasa ina za ta samu saurayin ba?
Iya abin da na sani kenan, don haka ni ban wani matsa in san me za ta yi ba.
Me yasa? Me yasa baki tsaurara ba? Me yasa?
Taɓa girman Allah, kar za ta kunna sigarin nan. Yanzu fa ka shanye wata.
Zan shanye wannan. Sa'annan ƙara kunna wata in shanye. Idan haka ma bai min ba, zan riƙa haɗa bibbiyu na kunna wannan shi. Na ga kamar kina jin yunwa ko? Ba da ke nake magana ba?
Ba yunwa kaɗai nake ji bai zuta. Don Allah ka kai ni gidanmu.
An ce miki na san gidanku ne?
To idan baka san gidanmu ba ka bari na tafi da kaina.
Ba zai yiwu ba.
Me kake so ka yi da ni ne yanzu? Me kake nema a gurina? Ko ma menene ka yi ka bar ni na tafi.
Ya kike gani idan mutum ya kama mutumin da ya sace masa numfashi? Zai bar shi ya tafi a banza a wofi? To kamar mutumin da yake jin yunwa ne ya samu abinci. Ya kike gani?
Da Allah nake roƙon ka yanzu. Tausaya min don Allah.
Ba zan ji ba. Ba zan ji. Ga abincin da kika kawo ni. Sai ki ɗauka ki ci. Ina ganin zai miki rana ke ma ko?
Inna lillahi, haba Faruk. Faruk, ka nutsu mana. Kada wani tension ya yi sanadiyan abin da zai shafi tuƙin mu.
Jami, ai ba tuƙin mu kaɗai zai shafa ba, har ma da abin da baka yi tsammani ba. Wannan abin da kake gani zai iya shafar dukkan wani zirga-zirga na bugun numfashi na.
Amma abin da nake so mu gane yanzu shine ina za mu je, kuma ina za mu ga Nafisa. Ina Nafisa ta shiga?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Na farko dai ba zan iya komawa gida ba tare da Nafisa ba. Haka zalika kuma ba zan iya haƙura da neman Nafisa ba. Kuma ni gashi yanzu ban san inda take ba. Ban sani ba, Jamilu.
Ƙawayenta nawa ka sani? Amma na san kin yi mamakin ganin mu ko?
Ba zan yi mamaki ba, saboda a gaskiya musamman da ya faru na san ba zai taɓa zuwa gidanmu ba tare da wani dalili ba.
Gaskiya ne. Ai yau ma dalilin ne ya kawo mu. Sai dai kuma dalilin yau ya fi na kullum ƙarfi.
Anya kuwa dalilin ka ya wuce dalilin Nafisa?
Yawwa, kamar kin shiga cikin zuciyarmu, kin karanta abin da yake tafe da mu.
Ba sai na shiga zuciyan ku ba, dukan ku na san abin da ya kawo ku. Faruk ba shi da wani aiki sai dai kullum in jawo mishi hankalin Nafisa. Kullum shine kawai maganan shi.
Shi yasa ma muka yi tattaki muka zo mu gidanku ko za mu ganta.
A gidana to ai ni yau rabona da Nafisa ma kusan kwana 3 kenan.
Kwana 3.
Yau ni ma kimanin sati 2 kenan ba mu haɗu da ita ba, amma dai ɗazun da safe ta kira ni take gaya min saurayinta ya zo, na haka za ta je gurinsa. Bayan nan ba mu sake magana da ita ba gaskiya.
Dan girman Allah ke ba wani guri da ta ce miki za ta je ko kuma ba wani abu da ta gaya miki akan wannan abu?
To, ta faɗa min ai zan faɗa muku me amfanin ɓoyewa.
Faruk, na?
Yanzu ya za a yi?
Wallahi ban sani ba, Jamilu. Bayan wannan ba wata ƙawarta da na san gidansu inda za mu iya zuwa.
Kun je gidan Hajara kuwa?
A? Kin ga sai yanzu na tana da Hajara fa. Wallahi ba mu je ba.
Ya kamata ku je gaskiya.
Ai sai mu lallaɓa mu je. Ba zama ya kamata mu yi.
Gaskiya ne. Mu je, mu je. Mun gode, sai da safe.
Mun gode.
Sannun ku da zuwa. Faruk, yau ku ne a gida?
Sun da fitowa Hajiya.
Allah mu ne Hajiya, sannu.
To sannun ku da zuwa. Jamilu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Kun wani ƙalau?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Na wuni Hajiya. Wani lafiya.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Faruk, in ce dai ko lafiya?
Hajiya, lafiya wallahi, amma ba ƙalau ba.
Na'am. Me ya faru?
Hajiya, dama Nafisa ne tunda ta fita da safe bata dawo gida ba. Shine muka zo ko za mu tarar da ita a nan.
Gashi ko Binta na Zaria, balle in ce ko tare suka tafi.
Hajiya, ai tun da kika ce ma Binta tana Zaria, na tabbata Nafisa ba ta gidan nan.
Na'am.
Saboda na san za su yi waya, kuma tabbas za ta gaya Nafisa cewa ba ta nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya bayyana mana ita. Allah ya bayyana ta.
Na so in tausaya miki mu zauna haka ba tare da na buɗe miki shafin rayuwata ba. To amma
Tunda kin nuna min kina da ƙarfi, ai sai mu gwada a hakan gani ko?